Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim, kamar yadda kuka sani. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Ina wa kowa barka da sallah. To, darasinmu na yau, abin da zan nuna muku, zan nuna muku wani abu mai abin mamaki a cikin settings. Baka buƙatar ka ɗauko wata manhaja wajen yin wannan abun. Wannan abun yana cikin wayar mu ne, amma mutane da dama ba su sani ba. Wannan abun ba komai ba ne illa wani lokacin idan kana kallon hoto, misali kana kallon hoto, kusan ana zooming ɗinsa a ƙara masa girma, ya ɗan matso kusa ka kalle shi, sai ka mayar da shi baya. Ka taɓa tunanin idan kana kallon ko application ɗin kan wayarka ko kuma kana cikin ko ina akan wayarka, zaka iya ƙara wa rubutun girma ka gan shi? To, a wannan darasin na shine abin da zan nuna muku. Akwai guri da aka rubuta subscribe a ƙasa, ina roƙon alfarma ku danna mishi, sannan ku danna mun ƙararrawar sanarwa inda za ku dinga samun sababbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina wa kowa fatan alheri, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina ƙara yi muku barka da sallah, Allah ya karɓi ibadunmu. Allah ya maimaita mana kuma. To, darasin na yau abin da zan nuna muku, kamar yadda na faɗa, na ce zan nuna muku wani ɓoyayyen settings a cikin wayar Android wanda mutane da dama ba su sani ba. Wannan ɓoyayyen settings ɗin ba komai ba ne illa akwai abin da ake cewa magnification. Abin da ake nufi da magnification, ka ƙara enlarging abu, abu ya ƙara girma. Yanzu kamar nan guri idan kuka duba, misali wani zai iya gani baya ganin abin nan sosai, amma yana so irin zai iya zooming ɗin wannan gurin da aka rubutun nan, amma kun san ba a mutane da dama ba san ya za su yi ba, sai dai su bar shi a haka ko kuma su je su ƙara size ɗin rubutu na kan wayar su, alhalin da akwai wata hanya wadda ya kamata a ce suna amfani da ita wajen enlarging, wajen ƙarawa abu girma. Kamar yadda kuka san masu yin hoto, idan ana cikin hoto kamar haka, kamar haka, yanzu misali ga hoto a nan, yanzu misali ga hoto a nan, za ku ga wani zai iya yin haka, ana zooming da hannu a haka. To amma me ka taɓa tunanin kamar yadda za ka ƙara wa screen ɗin wayarka kamar haka, sai ka dinga zooming kana ragewa kana ganin abubuwa? To shine abin da zan nuna muku. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga. Abu na farko da zaka fara yi, sai ka zo sai ka shiga cikin settings ɗin kan wayarka na Android kamar haka da kuke gani nan, gashi nan settings. Muna shiga cikin settings kamar haka, kuna shiga sai ka yo ƙasa, akwai guri da aka rubuta accessibility features, kun gan shi nan, sai ka danna akai. Kana danna accessibility features, sai ka zo nan ga guri da aka rubuta accessibility. Wata wayar zaka ga shiga ɗaya ce, accessibility kawai zaka rubuta, sai ka shiga, sai ka danna a haka. Kana danna a haka sai ka yo ƙasa. Idan ka duba gashi nan, me aka ce? Magnification. Kun ga gashi a kashe. To ya sai mu zo sai mu danna a kai. Muna danna a kai sai mu kunna shi. Magnification zai ƙara enlarging abu, ma'ana abu daga ƙarami ya koma babba. Kun gani kamar yadda suke kwatanta mana, daga ƙarami ya koma babba. Bari ku gani, kun ga sai ka kunna. Kun ga gashi na kunna. To yanzu ya za mu gwada abin da muka yi yayi? Kun ga haka, bari mu yi minimizing. Idan muka zo yanzu kamar misali gashi nan muna son mu ga wannan drive din mai aka rubuta. Kawai sai ka zaɓi ko ina a jikin kan wayar ka nan gurin, sai ka ɗan danna da hannunka, ka daddana. Yanzu ni da mouse nake amfani, irin sai ka danna kamar so ɗaya. Ga mouse, ku kalla, ɗaya, kun ga ka zo ka ɗaura hannunka kawai kai haka. Kana danna, kun gani zai haka. Kun ga gashi yayi zooming. Za ka sa hannunka ne akan nan gurin ka dangwala kamar so biyu. Kun ga haka, ka dangwala, kun ga zai kawo. Da mouse nake amfani. Idan ka danna so ɗaya zai nuna maka su. Kun gani icons ɗinka komai ya ƙara wannan. Wannan kamar mutane da suke da matsalar ido, wannan abin yana musu amfani. Wani lokacin ko ba masu matsalar ido ba, wani lokacin za ga abu ya maka ƙarami akan icon ɗinka, ba ga suna ba. Kawai samun guri za ka ko ina a jiki, kawai ka danna a jikin irin kamar nan gurin haka, sai ka danna kamar sau biyu. Kana danna za ka ga ya koma baya. Kana ƙara yi kuma za ka yi zooming, sai ka ƙara dannawa a ko ina a jikin nan gurin haka ko ɗan nan gurin, ba akan icon ɗin ba, sai ka danna sau biyu. Kana yin haka zai maka zooming. Kun gani ya mun zooming haka, haka ya mayar mun haka. Ko a cikin pictures kake ko a cikin wani guri kake, duk wannan abin zai maka. To wannan shine ɓoyayyen sirri, yana da matuƙar amfani wannan magnification ɗin, saboda wani lokacin kana so ka ƙara abu girma, ba sai ka je ka ƙara wa icon ɗin settings ɗinka girma ta cikin waya, icons ɗinka girma ba. Kawai da ka yi haka, ka dangwala sau biyu akan screen ɗinka, zai kawo ka, sai ka zaɓi gurin da ba icon, kamar nan gurin, kamar yadda na nuna muku, sai ka danna sau biyu. Kana danna zai koma. Yana danna haka, kana danna, ki haƙuri, kana dannawa za ka ga kuma zai fito kamar nan gurin, sai ka zaɓa haka, sai ka dangwala hannunka sau biyu kai haka, zai fito, zai ma zooming haka, zai ragu. To tsaya nuna muku ɗaya hanyar. Idan ka nema misali yanda dai baka gani ba, kawai sai ka shiga cikin settings akan wayarka. Kana shiga nan gurin sama, gurin searching, sai ka rubuta a sama, gashi nan haka, sai ka rubuta magnification. Kun gani, kana rubuta magnification, kun gani ya fito wannan, sai ka danna akai. Kana danna akai sai ka zo Sai ka nemo shi, gashi nan a kunne. Kun gan shi, gashi a kunne yake, ba sai na ƙara kunna ba. Idan ka gano, sai ka zo sai ka kunna. To wannan ita ce ɓoyayyen settings wanda mutane da dama ba su sani ba a wayar su na Android. Idan ka duba a nan gurin, zaka ga mahimmancin sa sosai a nan gurin, ka karanta.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da na koyar. Guraren da na kuskure kuma ku gafarce ni. Idan wannan shine bidiyon ka na farko akan channel ita, da Allah ka danna mun subscribe, sannan ka danna mun ƙararrawar sanarwa inda zaka dinga samun sabbin shirye-shirye na da zarar na saki. Ina kowa barka da sallah, Allah ya maimaita mana. Nagode.